Lallai a yi gwaji ga ma'aurata kafin yin aure domin hana yaɗuwar cututtuka masu haɗari kamar cutar ƙwayar HIV AIDS, ƙwayar cutar sikila da ƙwayar cutar hepatitis, wato ciwon da ake kira ciwon hanta. Lallai a Kano, daga sanda gwamna ya sa hannu akan wannan doka, ba za a ɗaura aure ba sai an tabbatar akwai shaida ga dukkan ma'aurata guda biyu, macen da namijin, cewar an gwada su ba sa ɗauke da kowace irin wannan cuta, don hana bazuwa da yaɗuwar waɗannan cututtuka ga al'ummominmu. Wannan shine dalilin yin ta. Duk wanda zai aure a Kano, in Allah ya yarda, in gwamna ya sa hannu, za a ringa gwadawa, saboda za ta hana musamman yaɗuwar waɗannan cututtuka da na gaya ma. Kowa ma ba sai an gaya masa ba, musamman irin cuta ta sikila. Kowa yana gani idan ka auri mai sikila SA da SS ɗin nan, irin wahalar da ake sha, sai ku gwammace ma gara ma ba ku haifi ‘ya'yayen ba. So in an tsaida wannan, in kana da sikila ko kina da sikila, musamman AS da SS, akwai wanda ba a haɗawa, akwai wanda kuma ke iya haɗuwa. Masu ƙwayar HIV ko AIDS, akwai ‘yan uwansu masu irin wannan cututtuka wanda za a yi aure kuma a zauna lafiya. Kuma akwai gwaje-gwaje na kimiyya, domin ba mu yi wannan doka ba sai da muka je muka zauna muka samu zama da masana, manya-manyan likitoci da malaman addini, wanda ci gaba yana zuwa na ilimi. Even su ma'auratan ma masu cututtukan, za a samu wani yanayi da za a samu wani gyare-gyare a ciki. An kafa kwamitoci na Hisba da kuma ƙungiyoyin al'ummomi a unguwanni da ƙananan hukumomi da garuruka da kuma su limamai. Za su tabbatar da cewar in an zo ɗaurin aure sai an kawo musu certificate na gwaji ga waɗannan ma'aurata. Kuma kafin a yi aure aƙalla za a yi gwajin nan kamar sau biyu, kamar wata 3 kafin aure, sannan kuma a satin da za a ɗaura auren shi ma a sake zuwa a sake gwadawa. Wannan shine. Kuma mun tanaji kare su masu ɗauke da waɗannan cututtuka daga tsangwama ko tsana daga al'umma, abin da ake kira stigmatization ko any sort of differences, nuna musu bambanci. Su ma mutane ne kamar kowa, cututtuka ne, ba wanda a san kansa zai ɗora kansa wani ciwo mai illa. Akwai doka da hukunci mai tsanani ga wanda ya ci zarafin wanda yake ɗauke da wannan cuta ko ya nuna masa tsana ko ƙyamata. Kuma an ɗau ba su kariya a guraren aiki da makarantu da wajen samun horo na kowane irin aiki. Wannan in kana ɗauke da wannan cuta ba za ta cutar da kai aikinka ba, ba za a hana maka promotion ba, ba za a hana maka ci gaba ba, abin da za a shafi rayuwarka akan wannan. An ɗau kariya da za a kare lafiya.
Shin asibitocin da za su dinga wannan kyauta ne za a riƙa yi idan ya zama doka?
Eh, an tanaji yadda za a yi su a gwaje-gwaje a ƙananan hukumomi, zai zama kyauta ne ga ma'aurata. In dai an zo ne da niyyar yin aure, za a yi shi kyauta kuma a kawo certificate ɗin. Kuma ba ko ina aka yadda a je a yi ba, sai asibitocin gwamnati ko kuma wa'yanda hukumar lafiya ta jiha ta yarda cewa cibiyoyi ne nagartattu masu kayan gwaje-gwaje.